Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Rashin Dace, wanda Hafsat Muhammad Arabi wato Miskin ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da Aisha ta dawo wajen ƙarfe 11, amma Momi bata yi mata magana ba. To sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin yadda za ta kasance. Rashin Dace babi na 17. Aisha daga ina? Neman guri ta yi ta zauna. Wash Momi, wallahi na gaji. Shopping maka je. Miƙa Momi ledar ta yi wacce ke ta zazzara ido ta fara fiddo kayayyaki. A lallai yana son ki. Ta fuska ta yi sanda ta hango Safna riƙe da book da alama karatu suke. Ta kara taɓa baki. Na ga wannan ɗan rainin hankalin ya zo ya yi halin nasa. Taɓa baki Momi ta yi, ha musu ko ai wannan mutumin kaf dangin ubanku ban ga mai nacinsa ba. To ma uban waye faɗa mishi ta dawo gida? Tashi Momi ta yi, ke dai bara in zuba miki abinci. Wa ya san wanda ya kira wannan ɗan bala'in? Da ke ma ban wani dage ba, na san halinsa zai iya komai, yana da bambanci da yan uwansa. Mikewa ta yi kan kujerar tana hamma. Ai kan gwanda da kika bar shi, don wallahi tsoron tijararsa nake. Tashi Momi ta yi ta wuce don zubo ma Aisha abinci. Duk abin da suke Safina na jin su ita da ɗan uwanta. Ba wanda ya tanka musu tunda Aisha ta shigo. Don ita da Momi halin su ɗaya, ba sauƙi ba mutunci, yanzu sai su ja ma kansu tsiya. Duk da ba sa son yadda Aisha ke gudanar da rayuwarta ko a layi zancen su ake. Amma ba su da damar cewa komai kan lamarin, hakan yasa suka sa ido. Jirar Rukayya ya yi sanyi yadda Dadi da Baffa Hamisu suka yi ta musu nasiha, a ƙarshe ta yi godiya, Allah ya muku albarka. Amin suka amsa ita da Abdul, inda Dadi ya ce maza ka kai ta ciki su gaisa da 'yar uwarta, daga nan ka maida ta gun 'yarta ya ci gaba da kula da ita. Tashi suka yi in da Baffa shi ma ya mada da sallama ya hau roba robar sai kama hanyar gidansa. Da sallama Rukayya ta shiga ɗakin inda Momi na ji ta ki amsawa. Sai mai Jidda ce ta amsa cikin fara'a kamar ba abin da ya taɓa haɗa su. Momi ina wuni, ta faɗa sun da ta tsuguna, amma Momi jiyawa ta yi tana hararta kamar bata ji ba. Momi ana gaishe ki, mai Jidda ta faɗa, sai a lokacin Momi ta amsa ciki ciki dan kar ta ɓata ran ɗiyarta. Abdul shiru yayi ya juya dan ya san halin Momi, shi kansa yanzu ji take kamar ta dafa shi tunda ta ji batun aurensa. Cike da fara'a suka gaisa da juna inda suka yi sallama don hankalinta na kan 'yarta. Abdul haka suka yi sallama da Dadi don ya je makwanci kan ya dawo, haka ko aka yi. Don tuni dama Hani ta kawo masa abinci har sun tafi. Fitowa ta yi yana tsaye bakin ƙofar. Dadin Yasmin na fito, ba tare da ya kalle ta ba yayi gaba abinta. Bin sa ta yi a baya har ya shiga motar, ita ma ta buɗe ta shiga. Shiru yayi mata bai ce mata komai ba. Yana tada motar call ɗin baby ya shigo wayar shi, ganin sunanta ya sa yayi tsaki ya ja motar har call ɗin ya katse. Ko da aka sake kira Rukayya ta jawo wayar, sunan da ta gani ne ya sa gabanta ya faɗi. Baby Minat. Da ƙyar ta saita kanta ta maida wayar, duk yana sane da abin da take nan ma har wayar ta katse. Dadin Yasmin, har yanzu fushi kake? Shiru ya mata bai tanka mata ba. Wani irin baƙin ciki ne ta ji yana damun zuciyarta. Nan take ta fashe da kuka sosai don a rayuwarta san ba abin da ta tsana irin fushin Abdul. Jin kukan nata shi ma Abdul abin ya dame shi, tukin kawai yake amma tuni ta tsinka mai zuciya. Bai ce mata ƙala ba har suka kai hospital ɗin ba ta yi yunƙurin fita ba, sai roƙon shi da ta fara, dan Allah Abdul ka yi haƙuri ka yafe min kan abin da ya faru, wallahi na san duk laifina ne.
Ka yi ma Allah ka yi haƙuri don Allah. Ta ci gaba da face hanci, girgiza kai yayi ya juyo gunta. Komai ya wuce sai kuma a kiyaye gaba. Share hawayen ta yi, nan da nan ta jiyo, don Allah ka haƙura. Kallon ta yayi ya ɗaga mata kai. Murmushi ta yi ta jawo hannun shi. Na gode da ka daina fushi, ka san fushinka zai iya min illoli.
Kallon ta yi da mamaki, kamar ya zai miki illa? Ka san Allah na fushi da duk matar da mijinta ke fushi da ita, to tabbas hakan na iya jawo mata bala'i. Abu na biyu, fushinka zai iya tarwatse min zuciya ya mata illa sosai. Wallahi ni kaɗai na san ya na ji a kwana ɗayan nan da na yi ban tare da kai ga fushinka. Kallon ta yi tare da yin murmushi. Rukayya kenan, tabbas kina cikin mata masu ilimin addini sosai da ibada, sai dai nakan yi baƙin ciki saboda san baki aiki da iliminki kan kishi sam. Da za ki yi amfani da iliminki na addini tabbas da na fi kowa farin ciki sosai. Jikin Rukayya ya mutu. Insha Allah daga yau ba zan kuma ba da yardar Allah. Allah ya sa, ya faɗa. Amin love, na yi missing ɗinka sosai. Murmushi yayi yana kallon ta da gaske. Dan tashi ta yi daga kujerarta ta nufi shi tare da rufe idanunta alamun za ta yi kissing ɗin shi. Har ta kusa kaiwa abin da ya faru tsakanin shi da baby ne ya faɗo mishi, take ya kauce mata.
Abinda bai taɓa mata ba, sai dai ko idan ta yi ƙazantar da ta saba, amma yau ta san tsaf take. Buɗe ƙofar yayi, "Mu je ko?" "Okay," ta faɗa sanda ya fita, ita ma fitowar ta yi, inda suka jera har cikin hospital ɗin. Direct ɗakin suka nufa, inda suka yi sallama. Hafsa ce zaune gefen gadon da Yasmin take, ta sa kanta kan gefen gadon, yayin da ɗaya hannun Yasmin ke cikin nata. Dan kwalin kanta ya fita, gashinta ya zubo har gadon baya. Tsayawa yayi yana kallon su. Rukayya ganin hakan yasa ta nufi bed ɗin. "Yasmin, Yasmin!" Na Hafsa ta buɗe idanuwanta a hankali don san bata ji shigowarsa ba. Tashi ta yi ta gyara dan kwalinta. "Ki bar ta mana, kar ki tada ta," Abdul ya faɗa yana kallon su. "Sannu da zuwa, Anti Rukayya." "Yau sannu Hafsa, ya mai jiki? Sannu da ƙoƙari." "Wallahi na gode sosai, Hafsa." Murmushi Hafsa ta yi, "Kai anti, ba komai, wallahi jikinta da sauƙi sosai, dan ɗazu ta gama gwarancinta tana kiran Momi. Da ƙyar na lallaɓa ta ta yi bacci, don su Ikram ma sun zo ɗazu suka bar nan." Ba ta gurin Hafsa ta yi ta zauna. Surutun Hafsa ke bashi mamaki, sai dai bai san me yasa yana dan uwanta ba ta ƙaunar kula shi ba. Sometimes yakan ji kamar ta tsane shi, yadda take kallon shi kamar hararar shi take. Wanda ko hakan ne gun Hafsat hararar shi take, a cewar ta ya cika girman kai da iya yi. "Ayya, ai dole ta baki wahala." Murmushi Hafsa ta yi, "Wallahi a'a, saboda Yasmin ba ta da koke-koke irin na yara. Wallahi da ta neme ki na lallaba ta, shikenan sai ta yi shiru. To aku in kin gama surutun dare na yi, ki zo na kai ki gida tun da ta zo." Sun kuyar da kai ta yi don san ta mamanta yana wajen sun. Ɗaukar hijab ɗinta ta yi, inda suka yi sallama da Rukayya. Shi ko tuni ya bace abinsa. Ganin yadda Rukayya ke kisan Yasmin sosai, Hafsa ta tausaya mata, tabbas uwa uwa ce, ta faɗa a ranta. Fita ta yi cikin mota ta tadda shi, sallama ta yi, tashi ga ta zauna ba tare da ya ce mata komai ba ya fisge motar. Wayar shi ce ta shiga ringing, dago ta yi, still Baby ce. Abin sosai ya bashi haushi yadda ta addabi rayuwar shi. Dan receiving yayi ya sa a speaker. "Hello." Shishikan kukan da take yi sa yayi saurin cire ta daga handsfree din, ya kalli Hafsa wacce ta nuna bata san ma me yake ba. "Ina tuƙi, zan kira ki idan na je gida." Yana faɗin hakan ya kashe. Ita dai Hafsat mamaki ne ya kama ta, tunda ba Rukayya bace ba ko Mai Jidda ba, dan sam cikin su ba wacce za ta kira shi a yanzu tana kuka, to waye? Yau Momi ta zo. Ya katse mata tunanin da take kan wacce ta kira. Cike da zumuɗi ta ce, "Tana ina?" "Gun Mai Jidda a gida." Sai a lokacin ya tuna duk wannan abun ba wanda ya sanar mata Mai Jidda ba ta da lafiya tana hospital. No, Mai Jidda tun jiya take hospital. Cike da damuwa da tashin hankali ta ce, "Me ya sami anti?" Ganin yadda take son fita hayyacinta ta da hankalinta yasa ya ce mata, "Lafiya yanzu da sauƙi sosai, yanzu ma na baro akan gobe da safe za a sallamo ta." Nan ta fashe masa da kuka, "Don Allah ka kai ni gun anti Mai Jidda." Yau ne rana ta farko da suka yi magana mai tsayi tsakaninsu. Da ƙyar ya samu ya kwantar masa da hankali da baki da rarrashi har suka je gida. Kowa ya yi part ɗinsa, don matan duka ba su nan, su Ikram na can gun Hani, sai masu aiki matayen nasu suna gida. "Baby, ina so na baki shawara because what you want to do the guy ɗin nan is very bad." Taɓa baki ta yi kamar tana kallon ta a kusa. "Wallahi Billy, sometimes I wonder in dama can ke din suna ne kin waye, ashe ba haka abin yake ba. Banda haka me a cikin kawai dan na ba da bidiyo an yi swapping ɗin komai dan na yi blackmailing ɗin shi?" Murmushi Bili ta yi mai sauti wacce ka san ba ta jin daɗi bace, "But I will advise you, ki je ki koya, but don't give your sex video to anyone, dan ana iya yada shi su masu aikin." Cike da jin daɗin shawarar Bili ta ce, "Kuma fa haka ne, you are right. I think goben nan zan je, dan ban so ya ɗauke ni a wasa san wallahi." "Kar ki damu baby, Abdul kamar ya aure ki an gama." Murmushi ta yi, "Yanzu kike magana ba albarin fashion mutum ba." Ganin alamun kira ta gani, ganin Abdul ne ya sa ta ending call ɗin Bili ba tare da ta yi mata sallama ba. Ta ansa nashi, canza murya ta yi, kai ka ce kuka take sosai. To masu saurare, bari mu dakata a nan. Shiri na gaba sai mu ji me kuma Baby za ta bullo.